Bismillahir Rahmanir Rahim. Jallil Jalila.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sahibil ismil kabiri. Al'araba bikum. Tarjifu warriyahu bikum.
Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri.
Ta'asifu wa asma Allahi nara muharraqatan muhiqatan bikum ya ummara hadha al-makan.
Allah ya samu dace. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق مفصل الآيات لقوم يعلمون.
Laysa lakum minha rahatun wala malja wala mufirra hatta tarhalu min hadha al-makan.
Barkanmu da sake saduwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin daraja, wacce ta daidai da 30 ga wata na Januware 2025, wacce ta daidai da ɗaya ɗaya ga wata na ainihin a ainihin Sha'aban, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446.
Wa illa yursila alaikum mala'ikatan minas sama'i bishahabin min narin taqda'u minkum al-am'a'a wa tatrukukum mulqina. Allahu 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 al-kalamu kalamullahi wal abdu abdullahi wal amru amrullahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya samu dace. Muna ci gaba da kawo muku karatuttuka wanda suke amfanarwa a wannan makaranta tamu.
A'azama alaikum ma'asharal awana wal arwaha al-kirama an tunzilu ala ummara hadha al-makan bisalasili wal aghlali fil a'naqi bil haibati wal waqari was-sam'i والطاعة وأطردهم وبطلوا حركاتهم hatta taqdi hajati وترجعون بحقي.
Yau za mu taɓa abubuwa da dama. A satin da ya wuce mun kawo wato wata babbar fa'ida wacce manya-manyan malaman duniya, malaman falaki suke tafi akan irin wannan ka'ida, kuma insha Allah ana dacewa cikin yadda Allah, shine sarfu ummarul makan. Wayannan shaidanu da muke bayanin su, su ne suke suna ɗaya daga cikin matsalolin rayuwar ɗan adam. Za ka zo kai abubuwanka, sai abin sai ya lalace ga baki ɗaya. To insha Allah yau ma ga wani babban magani mun zo da shi, shi ma magani ne na wannan layi.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Sai a biyo mu a ji inda abin zai kasance da izinin Allah. Sannan a yau za mu faɗi wata babbar sa'a. Akwai wata babbar sa'a a gobe dai Juma'a tauraruwar Zuhara tana sharafi.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا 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 حيا انصرفوا يا أمار هذا المكان جميعا انصرفوا كبيرا وصغيرا ذكورا وإناثا رجالا ونساء وأطفالا ولا يتكلف أحدا منكم عن الإسراف ثم عودوا إلى أماكنكم بعد قضاء حاجتي بحق كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Gobe za ta fara sharafi domin masu aikin soyayya, masu aikin farin jini, ga rana gobe Zuhara za ta fara sharafi cikin yadda Allah. Duk masu irin aiki, to a gobe Juma'a za su iya fara aikin su aƙalla kwana 2 zuwa 3 masu zuwa. Wannan lokuta ne na aikin soyayya musamman a cikin sauran Zuhara. Sannan a ranar Asabar, in Allah ya yarda, za mu faɗi wani lokaci a ranar Asabar mai zuwa wacce ta daidai da biyu a wato ranar Asabar wacce ta daidai da 1 ga watan Fabrairu 2025.
وأن تكونوا مساعدين لي في عملي وأن يقضوا وأن يقضوا عملي في أحسن ألواها ألواها الأجل الأجل الساعة الساعة بارك الله فيكم وعليكم.
Wannan rana akwai wata babbar sa'a wacce take tana da girman gaske ma kuwa. An daɗe ba a samu irin wannan sa'a ba wacce take ga wata ga tauraruwar Zuhara sun haɗu a cikin burji ɗaya a manzila ɗaya, kuma suna rana, wato wata kuma yana ya je ya same ta. Sannan kuma dama wata gashi ma'i ne, Zuhara ita ma ma'i ce, burjin da suka samu shi ma ma'i ne, sannan Zuhara kuma tana sharafi. Wannan lokaci za mu faɗe shi insha Allah zai zo ranar Asabar. Duk wata buƙata taka, in dai tana magana akan soyayya ne, to ya fi ƙarfi akan kowanne lokaci. Ba lokacin da za ka samu a cikin tarihin karatun falaki da ya kai irin wannan sa'a, sai dai irin wannan, amma ba wani lokaci da zai fi wannan sa'a wacce za ta zo ranar Asabar. Ita ma a zo a bibiye mu, za a ji a ƙarshen karatun wacce sa'a ce kuma ya za a yi, ya za a yi insha Allah kan tabbas ba. A gobe Juma'a, wato Zuhal a zai fito a cikin burjin Hutu daraja 20 da wato 17, kuma yana cikin manzalar Baɗin Hut. Sannan a Mushtari zai fito a cikin burjin Jauza'u a kan daraja ta 14, sannan yana cikin manzilar Hana'a. Sannan a gobe Juma'a dai, wato Mushtari, wato ainihin Murika za ta fito a cikin burjin Surɗan daraja 20, kuma tana cikin manzilar Ɗarfa. Sannan sai Shamsu, rana kenan, a gobe za ta fito a cikin burjin Dalu daraja ta 12, sannan tana cikin manzilar Sa'ad Sa'ud. Sannan a Zuhara tana cikin burjin Hutu a gobe daraja 27, kuma tana cikin manzilar Baɗan Hut. Sannan Udarid yana cikin burjin Dalu shi ma a gobe daraja 5, manzila Sa'ad Sa'ud. Sannan kuma Kamar a gobe yana cikin burjin Hutu akan daraja 7, kuma yana cikin manzilar Far'u Mu'akkar. A wannan kenan. Sannan a jiya Alhamis, wato a jiya Laraba wacce ta daidai da 29 ga wata, an samu muƙarana, wato conjunction tsakanin wata da rana. A jiya wata ya ƙare, yau Alhamis shine 1 ga wata na ainihin musulunci, a wato watan Sha'aban, wato a ainihin wajen watan a Rajab. Jiya muka riga muka yi ban kwana da shi. Jiya ya riga ya ƙare.
musamman wajen ƙarfe 1 na rana da rabi da minti 7 da minti 6 na rana agogon Najeriya da Nijar da kamar da Chadi. Wannan lokacin aka samu muƙarana. Hisa jiya Laraba ta zama nahisiyar rana, rana ce mara kyau. Saboda an yi muƙarana. Duk ranar da aka yi muƙarana tsakanin wata da rana, wani ranar iya sa'idancinta ba ta da ƙarfin daraja, abin nahisiyar rana, za ka iya ce mata nahisiya jiddan ko me a cikinta. Inda ya samu muƙarana tsakanin wata da rana, to na ranar gaskiya aikin alheri bai cika yiwa irin wannan rana ba. Watan Rajab ya riga ya ƙare. Daga lokacin da aka samu haihuwa watan Rajab zuwa jiya ƙarfe 1 da minti da rabi da minti 6 a agogon Najeriya, wato ya samu kwana 29 ne da awa 14 da minti 9 da sakan 8 a wannan lokaci. Sannan duka ya samu minti 42,609. Sannan kuma daga lokacin da aka haife shi zuwa ya ƙare a jiya kenan, ya yi gudun kilomita 2,556,548. Sannan kuma a jiya an samu muƙarana tsakanin wata da rana a lokacin a cikin ainihin burjin Dalu a kan daraja 9. Sannan kuma sun haɗa cikin manzilar Sa'ad Sa'ud a jiya kenan akan manzila, wato akan daraja 11. Sannan tun daga ranar da aka hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa daga Makka zuwa Madina zuwa jiya Laraba a 29 ga wata, wata ya ƙara kenan. To watannin da aka samu, an samu watanni 17,347. Watannin da suka yi kwana 30-30 sun zama su 9,203. Watannin da suka yi 29 tara 8,000 ne da 144. In ka haɗa su zai baka haka. Sannan idan ka buga, idan ka tara, idan ka buga 9,000 watannin da suka cika kenan, 9,203 sau 30 zai baka kwana 200,000 da a 276,000 da kwana 90. In ka buga a watannin da suka 29 tara, wato su 8,144 sau 29 zai baka kwana 236,176. Idan ka haɗa adadin da aka samu, wato adadin da ya fita akan kwanakin da suka cika da kuma wanda suka ƙi cikawa, in ka haɗa adadin, ma'ana ka tara dubu biyu, wato 276,000 da kwana 90 plus 236,000 da kwana 177, shi zai baka kwana 512,000 da kwana 266. To wa'annan kwanaki su ne aka samu tun daga hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina zuwa jiya a Laraba 29 ga wata. Sannan a fasalin sanyi shi kuma a jiya yana da kwana 76. Sannan a jiya za ka ce saura kwana 30 a kama azumi, yau saura kwana 29, da yiwuwar bana kwanaki za su kasance a jaba. Mafi yawanci ana ɗaukar azumi ne ainihin wajaba lokacin da kwanakin Almuharram ya kama dubu a wato 236 wajaba. Wajaba shine 236, a nan ake ɗaukar azumi. Ma'ana daga lokacin da Almuharram ya kama zuwa a kai kwana 236, to ranar za a ɗauki azumi. To amma bana zai kai ajaba, zai kai 237 ajaba kenan. Ajaba an baki 70 a jin ƙarami uku ba kuma bi kenan. Ajaba shine 236 bakwai kenan. Wannan kenan. To za mu ci gaba da karatuttukanmu kamar inda muke bayani. A mun ce tauraruwar Zuhara a yanzu a lissafinmu dama ga hannun tana cikin burjin Hutu ne. A gobe za ta wayi gari a cikin burjin Hutu, dama tana cikin burjin Hutu. Amma Zuhara tana fara sharafi lokacin da ta kai daraja 27 a cikin burjin Hutu. Daraja 27 a cikin burjin Hutu, a nan take fara yin sharafi. Sharafi kuma aka ce sharafi yana magana akan hawa. Kowane irin tauraro yana da irin wannan tsarin. Mushtari, Zuhal, Mushtari da wani yayi. Tana hawa, in aka ce hawa zuwa daraja, shi sharafi shine ƙarfi na biyu. Duk tauraron da ba a gidansa yake ba, duk tauraron da yake a gidansa to yana da ƙarfi, kimanin ƙarfi. Misali in kana jin 100 bisa 100, to wannan ne 100 bisa 100 misali. Duk wanda yake sharafi kuma, ma'ana in ya bar gidansa, misali zuwa tana da gida guda biyu, in ta je cikin burjin Mizanu ko burjin Sauru, to tana da ƙarfi 100 bisa 100 misali.
Idan kuma ta je inda take sharafi, to tana da ƙarfi kamar 70 a cikin 100, shine kamar cikin burjin Hutu kenan. Sannan akwai na ƙasa da shi, shine Awaji, akwai a ainihin akwai inda take, akwai kuma Hubudi, akwai Wabali, akwai Farhi, akwai Haridi, akwai wane ne wane ne, suna nan sun kai wajen guda 30. Tsarika ne na gurin na taurari, kowanne yana da irin wannan nashi. To amma a taƙaice, tun da akan sharafi muke magana, duk tauraron da yake da sharafi, to ko da mutum ne in aka ga yana samun kuɗi, za a ce masa wane yana sharafi. To sharafi ana magana akan hawa ko kuma buɗi. To aikin Zuhara, me aikin ta? Tana magana akan aikin soyayya, aikin farin jini, aikin jawo hankalin mutum. Ko yana son ka ko baya son ka, hankalinsa zai jawo gare ka. To wannan tauraruwar Zuhara tana aiki irin wannan. Babban abu da take yi, tana magana akan farin jini, jawo hankalin soyayya da kwanciyar hankali. To shi kuma wata fa, shi kuma wata shi ma yana irin wannan aikin, kuma yana magana akan kasuwanci. To amma tunda ita Zuhara ba ta da wani abokin tarayya duk a cikin taurarin nan guda bakwai kamar wata. Shi ma wata bai da wani aboki da yake haɗuwa da shi a duk taurari gabaki ɗaya kamar Zuhara. Ma'ana masoyan juna ne, kuma ga su ma'i da ma'i, ga sa'idi da sa'idi, kuma ga su za su haɗu a ita Zuhara za ta haɗu a gida ɗaya, ko da ba a gida ɗaya suka, ko da ba sharafi take ba, in dai za su haɗu a gida ɗaya, to wannan lokacin sa'idin, wannan lokacin dai, ko da ranar mara kyau ce, amma lokacin dai mai kyau ne. To gashi kuma za su haɗu a gida ɗaya, gidan nan shine burjin Hutu. Sannan Hutun nan ma'i ne, shi kan shi ruwa ne nan, ma'i ne. Sannan ita ma Zuharar ita ma ruwa ce, ma'i ce. Sannan shi ma Kamar shi ma ma'i ne. Kuma Kamar yana da kyau in ya shiga cikin burjin Hutu, ko da ma ba Zuhara, shi kaɗai ma ana aikin da ya shafi aikin ƙwaƙwalwa, ko ana shan rubutu na ƙwaƙwalwa, ko ana shan maganin basira irin wannan, kuma ana aikin soyayya, balle kuma ya zo ya haɗu da Zuhara. Wannan lokaci babban lokaci ne. Sa'idin, in kana jin sa'idin lokaci, wannan sa'idin lokaci ne in Allah yarda. Wannan karatu, kamar inda muka bayani a ranar ita yau, akwai shaidanu wanda suke Allah ya ba su umarni, haka Allah ya gaddara. Kamar kai ne kana kwance, mutum ya zo ya sassare ka da adda, ya sassare ka, kaga Allah ya gan shi kuma zai iya kare ka, amma kuma dai ya da ƙyale ne. Ko kuma kana cikin tafiya, yan fahi su tare ku, kaga nan ma dai haka abin yake. Ko kuma ka ajiye abinka, wani ya zo ya lalata maka, kaga Allah ya gani amma kuma ya ƙyale saboda wani iko nashi. To haka a cikin shaidanu ma akwai shaidanu wanda ba su da kirki, su ne sarfu ummalul makan. Wano wasu shaidanu ne suke a zaune a ko ina da ka sani, duk inda ka sani na ɗan adam yake zama, inda ɗan adam yana iya zama a wajen, to su ma suna zaune a wannan wajen. Akwai mugaye a cikinsu, akwai mata a cikinsu, akwai maza a cikinsu, akwai yara, akwai manya. To kamata ya yi in so samu ne, in za ka yi abubuwanka tsakanin kai da Allah, domin ana shiga tsakanin bawa da Allah, wannan haka lissafi yake, tabbas haka yake. Ma'ana a haɗa ku, a yi maka wani abu da za a sa maka zuciyarka ka ji kana ta kiran Allah. Allah dai ya faɗa, ya ce ud'uni, ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ya ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni, in dai kuka roƙa ina kusa kusa kuma zan amsa muku. Annabi ya ce ana amsa addu'a bawa matuƙar bai yi kokonto ba, matuƙar bai yi gaggawa ba, matuƙar kaza da kaza irin wannan. To ka sabbata dai Allah da yana nan kuma yana jin ka. To amma da yawa za ka zo ka yi aiki na ibada, ka yi shi, za a ce maka in dai ka yi shi, saboda za a saita wasu abubuwa ne za a ce ka je ka yi. To amma kuma sai ka zo kuma ka ga abin ya ƙi yiwa. Abin da ya kamata ka yi so ɗaya, sai ka yi so uku ko so bakwai, sannan abin zai iya yiwa. To irin wannan abun mafi yawancinsu, ba a ce duka ba, mafi yawanci kaso 80 na irin abubuwan da ba sa yawan tashi ɗin nan, wallahi shaɗanu ne suke yawan lalata wannan harkokin na bawan Allah. Sai haɗa ka tsakanin kai da ubangijin naka, ka zo kai ta tunanin ma anya ko Allah nan ko anya yana biyan bukatun nan kuwa, to ai an ce kaza, an ce kaza, ni kuma na yi duk abin da zan yi, na keɓance, na kira shi da rana, na yi addu'a da safe, na yi da rana, na yi da daddare, na yi cikin dare inda kowa yake bacci, na yi kaza, na yi kaza, amma kuma dai har azumi ya ɗauka, har kaza kaza kaza, har sadaka na yi, har menene, amma kuma dai har yanzu dai abin dai wannan dai ya abin yake ne zai sa ma kwanto. To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in dai kana zumci irin waɗannan abubuwan, insha Allahu Allah zai sa a samu sauƙin wannan, zuciyarka za ta tsaya tsak. Yasa addu'a ba a son kokonto. In dai za ka yi kokonto, to buƙatar ka ba za ta ringa biya ba. Wanda zai taya ka da addu'a da kai da za ka yi, dole sai an haɗu. Shi kar ya kokonto akan abin da zai maka, kuma kai ma kar ka kokonto akan abin da za yi ma, to buƙata za ta biya Allah da. To irin wannan abubuwan suna karkaɗe a mutum zuciya, sannan kuma suna korar wannan shaidanu, musamman irin wannan na rayata da muka kawo, shi ma ana aiki da shi. Wannan ana aiki da shi, wannan ya fi yawa, amma ana aiki da shi, shi ma ana korarsu, domin kala kala ne. Akwai wanda ake korarsu, sannan kuma in ka gama za ka dawo da su. Amma wannan in ka gama buƙatar ka za ka kore su, kuma da kansu za su dawo shi ma in ka gama. Domin a cikin larabcin za ka ji inna ake faɗa, ku dawo bayan buƙata ta ta biya, bayan kaza, bayan kaza. In ba don wannan yana da tsawa, daga jin larabcin da ake aikata a wannan za ka ji akwai tsawa, kamar kana umartan mala'iku su daddake su, su kakkautar da su idan ma ba su kauce ba, da kaza da kaza. In Allah da kuma hakan za ta faru da izinin Allah. Wannan shine da farko ana cewa: jallil jalila sahibil ismil kabiri al-arda bikum tarjifu war riyahu bikum ta'asifu wa asma Allahi nara muharraqatan muhidatun bikum ya ummar hazal makan laysa lakum minha rahatun wala malja wala mufirra hatta tarhalu min hazal makan wa illa yursalu mala'ikatan minas sama'i bi shahabin min narin taqda'u minkum al-am'a'a wa tatrakukum mulqina. Allahu Allahu Allahu, al-kalamu kalamullahi wal abdu abdullahi wal amru amrullahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'azama alaikum ma'ashar al-a'wana wal arwah al-kirama an tanzilu ala ummar hazal makan bisalasili wal aghlali fil a'naqi bil haibati wal waqari was sam'i wa ta'ati wa adraduhum wa badilu harakatihim hatta taqdi hajati wa tarji'una bi haqqi idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akbaraha bi anna rabbaka awhiya laha yawma yafduru an-nasu ashtata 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 hayyan insarafu ya ummar hadha al-makan jami'an insarafu kabiran wa sagiran zukuran wa inasan rijalan wa nisa'an wa adfalan wala takallafu ahadun minkum an al-israfi thumma udu ila amakinikum ba'da qada'i hajati bi haqqi kataballahu la aghlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz wa an takunu masa'idina li fi amali wa an yaqdu hajati fi ahsana alwaha alwaha al'ajalu al'ajalu asatu asatu barakallahu fikum wa alaikum. Wannan ita ce huɗuba da ake karantawa lokacin da mutum zai sha rubutu, ko kuma lokacin da mutum zai yi wani rubutu na hatimi, ko kuma lokacin da za ka yi addu'a ka a cikin dare, ko lokacin da za ka yi wata ibada taka. In dai Allah za a roƙa a wannan lokaci, to insha Allah Allah zai sa wayannan shidanu su kauce, domin a ciki ka faɗo larabci kana ta faɗa, kana cewa ku tafi, in ba haka ba, misali kamar nan, kamar wata masifa ce kake so a so kan musu ma idan ma ba su kauce ba. Ka ce an tanzilu ala ummar hadal makan bis salasili, salasili kamar sarka a daddaure su kenan, wal anaki kamar a daddaure mutum wuya, a daddaure gabaki ɗaya, mana mala'ikun su zo su yi musu wannan abun. Kuma kana umarsa su su yi da'a, su yi biyayya, kar su dawo, kamar kana umarta wannan mala'ikun. Idan wannan shaidanin ba su kauce ba, mala'ikun nan su lalata musu harkokinsu hatta ta ƙabi hajati, kai he dai buƙatar ka ta biya sannan za su dawo. Kuma ka ce wa tarji'una, ka ce ku dawo bi haƙƙi izalatul zalaha, saboda haƙƙin da kamar tawassulin wannan aya kenan ta Alƙur'ani ka faɗa. Sai ka ce in sarfu, ku tafi, ku tafi, ya ummar hadal makan, ya ku wannan shaidanu na wannan waje. In sarrafu kabiran, ka ce ku tafi, manyanku da ƙanananku, mazajenku da matayenku, rijalan da mazajenku, wani sa'an da matayenku, waɗa falan da ƙananuwanku, ma'ana jarirai kenan. Wala takallafa ahadun minkum, haka haka dai ga nan kana ta faɗa. Ka ce summa udu ila amakinikum, ku dawo, ku dawo wajen zaman ku kuma ba da qada'i hajati, bayan buƙata ta biya. Ka kuma cewa biya ke kataballahu la aghlibanna ana wa rasuliya, haka dai ga nan ga nan ga nan haka. To wannan shine ake karantawa, kuma in ka karanta kafa bakwai yayi. Ka daure, ka daure, ka haddace wannan, ka haddace wannan, ka haddace wannan, ka haddace wannan. In dai za ka haddace wannan, insha Allah An dingi samun biyan buƙata kenan da izinin Allah. Ana karanta kafa bakwai, shi ƙa'idarsa ne kafa bakwai ake so a karanta. In ka zauna ka gama wanda zaka yi, in ka tafi can an jima za kuma dawowa, an zaka yi, zaka zo ka kuma yi. Idan kuma zama za ka yi ta yi daga nan, in za ka yi awa 10 kana zaune, a farko in ka karanta shi kenan, ba kai ta karanta, a'a, in dai ka tashi ka tafi ne, kana tashi kana tafiya uzurinka za su dawo. In za ka zo ka kuma yi, ko masallaci akwai su, ba inda ba su, har ɗakin Ka'aba akwai su. Wannan abubuwan suna da hatsari sosai. To amma akwai musulmai, ka gane, akwai kuma wanda ba musulmai ba, akwai wani kirki, akwai wanda ba kirki ba. Na kirkin ba su cika zuwa kamar irin ɗakin wajen da suke tsarkakakku, ɗakin Ka'aba ko wasu masallatai na annabi na kaza na wasu manya-manyan waje dai. To irin wannan ba su cika zuwa irin nan ba. Me yasa za ka ga in dai ka je ɗakin Ka'aba aka roƙi Allah akan wata buƙata, to insha Allahu zai wahala ka ga bukatan nan a ce bata biya, da bambanci wanda ba ɗakin Ka'aba. Me yasa? Saboda irin wannan shaidanin ba su cika zama irin nan ba. Allah ya iya keɓance ko masallacin Annabi ka je za ka yi roƙi Allah buƙatu irin wannan, za ga Allah ya karɓe sa a cikin kwanciyar hankali insha Allah. Amma in ba irin nan ba, wajen keɓantattu ba, to za a yi ta yi, za a yi ta yi ne kawai. In ba Allah ya sa an gano irin wannan lokacin ba, sai ga ana ta samun matsala. A gurguje, tauraruwar Zuhara a lokacinta da muka ce wannan babban lokaci zai zo ranar Asabar. Jama'a, ku saurara ku ji, duk wanda yake da wata buƙata akan jawo hankali, ko mace take neman maganin farin jini, ko kuma wani al'amari dai na ya kulle kai na ɓangaren jawo hankali, soyayya, jawo hankalin mutum, mace ta soka ko namiji ya soka, ko kuma yaro da ubangida, soyayya dai, aiki ne a cikin minti 30 an riga an gama. Saboda lokaci ne zai zo, wato tauraron Zuhara da kuma ainihin kamar su za su yi conjunction, muƙarana. Wannan haɗuwar mai kyau ce, tana so sa'idiyar lokaci. In kana jin sa'idiyar lokaci, musamman aikin soyayya, jawo hankali, to in kana da wani aiki naka sai ka je ka yi akan jawo hankali. In wurdi ne, in wani aya za a karanta, in wani shan rubutu za ka yi a lokacin akan mutum ya soka, to insha Allah in kai wannan daidai yake da kayi da yawa so 41 yanayin irin wannan, ma'ana yanayin tashinsa. Kowane lokaci Allah ne yake biyan buƙata, ba tauraruwa bace take biyan buƙata, ba wata ba ne, ba Zuhara bace, ba kamar ba ne, ba taurari ba ne, ba mutum ba ne yake biyan buƙata ba, amma Allah ne yake biyan buƙata. Amma kuma akwai lokaci, dole in ka bi irin wannan lokacin, da bambanci da mutumin da zai zo ya idaki da ka kawai kowane lokaci ma yo. Irin wayannan lokutan da bambanci ɗaya ɗaya ne suna zuwa, ba a kullum ba, kuma sai a ɗauki wata ma wani lokaci bai zo ma irin wannan. To haka ake yin su. Lokacin zai zo da daddare, misalin ƙarfe 11, ƙarfe 11, ko kuma irin 10 da minti in ana so a ɗan samu dogon lokacin, duk lokacin ne dai. Amma lokacin da zai zo akan digiri ɗaya, akan daraja ɗaya, 11 da minti 6 na dare, ƙarfe 11, wannan lokacin mai tsada ne. Ranar Asabar jibi kenan, a 2 ga wata na Bature, 2 ga watan, 1 ga watan Bature, ranar Asabar, 1 ga watan Bature, 1 ga watan Bature, ranar Asabar da daddare ƙarfe 11 da minti 6. Amma mutum zai fara abubuwan da zai fara, in rubutu ne zaka iya fara ka sha a wannan lokacin, in aiki ne mai ɗan tsawo wanda zai iya ɗaukar ka dogon lokaci, zaka iya fara tun ƙarfe 10 da minti 45 in dogon lokaci ne, har yau wannan lokacin ya zo da suke ka kai ƙarfe 11 da minti ainihin kamar kwata haka, 11 da kwata. In aikin ta kaɗan gajere ne wanda bai minti 10 ba, to ka fara daga ƙarfe 11 daidai zuwa ƙarfe 11 da minti 10 na dare. In kuma aikin ka na ɗan takaitacce ne, ka sha ka yi aikin ƙarfe a 11 da minti 6. In kuma akan samu kaza fara, wani babban sirri ne shi ma. To Allah ya samu dace. Wannan in Allah ya so a faɗa za a yi faɗa, ba a niyyar faɗe ba, amma in Allah ya so ɗin, Allah ne so a faɗa za a faɗa, tunda an zo wannan gaba kawai a faɗa. Duk wanda ya buga, to Ubangiji mu dai muna neman addu'a Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya, Allah ya biya buƙatun mu wannan gabaki ɗaya. Ana samun farar kaza, kaza fara ake samu fara. In aka samu fara, to wani ya ce ka ɗaga murya. To ana samun farar kaza, fara sal ake samu, ko ta gidan gona ko ta gida ko ta ina ne. Wannan lokacin in ma ba ka da abin da za ka karanta, to ka saita wannan lokacin kamar 11 da minti 5 da minti 6 da minti 7, wannan tsakanin na dare. Wallahi Allah malam, ka yanka kazarka da niyyar Allah ina neman wance amma ta ƙi ban haɗin kai, Allah ka juyo min da soyayyarta ta ji duk duniyar nan ba wani tafi soyayya ni, ko kuma ina neman wani ya so ni kaza kaza, Allah ya juyo min da soyayyarsa. Za ki iya yanka, za ka iya yanka, ko kuma ana so a jawo hankali dai. To matuƙar ba a daɗewa za ka ga wannan abun yana tafiya. In kuma ka gabe ba, to.
To za a samu wani abun wanda ya fi wannan alheri, kuma sai ka tabbata ya fi alheri ɗin. Wannan a gwada, ba a magana kawai, a gwada, a gwada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim.